Turƙashi, Maman Nur ta yi wa Musa Mai Sana'a wankin babban bargo a masana'antar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Momi Nur, ko kuma dai in ce Maman Nur. A halin yanzu fa ta fito inda ta yi wa Musa Mai Sana'a, wannan fitaccen ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan, wankin babban bargo. Inda kuma ta ce babu abin da zai iya, domin kuwa fa wannan duka da aka masa a kwanakin baya dama bai shige sa ba. Kuma a halin yanzu ya fito inda yake ta tallata wa mutanen al'ummar arewacin Najeriya a zaɓi Bola Tinubu bayan wannan hali da ake ciki. To a halin yanzu fa ta fito inda ta ce wallahi idan ya ƙara sai ta sa kwalawa sun kama shi sun masa shegen duka. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe. Kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saƙona da Allah direct zai tafi akan wajen mai sana'a yake ko wani ɗan fim ɗin nan. Na ga wa Sadiq Sani Sadiq wata magana a matsayina na 'yar ƙasa kuma wadda bana tafiya APC, na ga ya kamata in zo in mishi raddi saboda kowa a nan yake samu yake barin saƙonsa. Da farko dai, mai sana'a, ka bani kunya kasancewar Sadiq Sani Sadiq duk lalacewar sani na san abokin sana'a ka ne. Ni kuma a iya sanin mutunci da nema wa duniya, in an ce wannan abokin sana'a ne, akan ɗan kau da kai akan dukkanin wani abu da za a zo da shi, saboda ko ba komai kuna mutunta juna a sana'arku. To wannan kana so ka nuna wa duniya kamar yadda jama'a suke tabbatarwa kuma suke ikirari cewa sana'ar taku ba mutunci a cikinta. Wannan magana da ta kai wa ɗantani shi yake nuna lallai sana'ar taku ba mutunci a cikinta, saboda in har masu sana'o'i iri biyu, wannan yana bin wannan ra'ayin, wannan yana bin wannan ra'ayin, kowa ba zai bar ra'ayinsa ba sai mutum ya fito yana kama sunan wani, yana ikirari, yana izgili. To tur da wannan sana'a, tur da ita. Jama'a, ku ce tur a comment section. A matsayin Sadiq Sani Sadiq, ra'ayinsa ne shi ma ya bi jam'iyyar da yake so, saboda shi ma ɗan ƙasa ne kamar yadda kake ji kai ma ɗan ƙasa ne mai sana'a, shi ma ɗan ƙasa ne. To meye naka na dan ya zo yana bin ra'ayinsa ka zo ka ce ai kai ga abin da za a yi, har kana ikirarin cewa mulki na Allah ne yakan ba wanda ya so? To mai sana'a, kai ka san haka ma, ballantana mu. Kuma maganar islamiyya da kake yi, ai mutum ba sai ya fito ya ce ya je islamiyya ba sannan za a tabbatar da ya je islamiyya. Akwai aiki da ake yi da hankali da wanda ya yi shi yana gani an san ya je islamiyya, ba sai an zauna ana ɓata wa mutum lokaci ba. Ra'ayinku ne ku bi jam'iyyar APC, shi kuma ra'ayinsa ne ba zai yi jam'iyyar APC ba. To me naka damuwar? Kamar yadda ka ce mulki na Allah ne yakan ba wanda ya so a kuma lokacin da ya so a kuma lokacin da ya ga dama. Duk abin da kake yi magana ne ake akan plus. Duk ihun da kake, na rantse da girman Allah, da kana son Tinubu tsakaninka da Allah, da a ce wannan maganar da kake da ni ka burge ni, saboda ko ba komai ka fito ka yi bom, ka gaya wa duniya cewar kana yin Tinubu kuma kana yin sa ne saboda Allah. Amma da ike aljihunka kake karewa, shi yasa maganar da ita da haushin kare daidai take. Na so a ce kana son Tinubu saboda Allah. Ka san an ce duk wanda yake son wani tsakanin shi da Allah, to da shi zai tashi ranar algobe kiyama. To na so kana son shi tsakani da Allah, ku tashi tare da kai da shi ranar gobe alkiyama. Ka san masoyinka ne. Masoya suna tashi wa juna ranar alkiyama tare in so ya kai so. To takaici na shine ba dan Allah kake son Tinubu ba, dan plus aljihunsa shi kake kalla, kake bi, kake ihu, kake haushi saboda kuɗi. Na so kuɗi baya iya siyan ka. Na so kuɗi baya iya siyan ka. Na so kana yin abu dan Allah.
Da kana yi, da ka ga sakamako a wajen Ubangiji da gaggawa. Amma wannan zabure-zaburen, ka kalle ka ga yadda kake zabura. Ka tuna bayanka da surarka yanzu, irin haka ne kake? Kai ba ka ganin yanayin da kake ciki yanzu? Ka nutsi tsaf, ka kalli yanayin da kake ciki. Kai ba ka ganin yanayin da kake ciki ne yanzu? Ka kula tsaf da sallah, ka kula da azkar. Abubuwa da dama suna tunkaro ka. Dukkanin musulmi ya kamata ya kiyaye wannan. Amma wannan ihun da kake yi mawa ɗan uwanka ɗan fim is very annoying. You understand? Bai dace ba. Saboda wata jam'iyya ka fito kana insulting amininka a media saboda kuɗi. Almalu wal banunu zinatul hayatud duniya. Saboda su kawai za ka zo ka dinga wannan ihun bayan masu karewa ne. Wallahi tallahi, mai sa'a kake ko mai sana'a, idan Tinubu ya sanadiyya aka ɗauki miliyan 500 aka baka, na rantse da girman Allah, ina baka tabbas 5 years baka da ko sisi. Saboda garin banza a farau ɗin banza yake karewa. Dubu nawa suka tara abin? Dubu nawa suka tara abin? Har yanzu sun kasa cin masa. Wa'inda suka tara abu dan Allah ma yanzu suna ina? Ballantana wanda suka je suka bi 'yan siyasa, suka ɗauki wani ɗan kuɗi suka ba su. Ni dai babban saƙo na, da kana yi dan Allah da duk ban damu ba. Na so dan Allah kake yi, ba dan kuɗi ba. Shi kuma ɗan tani Sadiq Sani Sadiq yanzu ya fara yaranka baya Tinubu, baya Tinubu. Kana Tinubu, ra'ayinka ne, je kai Tinubu, ba wanda ya hana ka. It's a free world. This is demokradiyya. Kowa yana da damar da zai yi abin da ran shi yake so. Siyasa ce. Amma fa baka isa ka ce za ka fito ka dinga gaggaya masa maganganu marasa daɗi muna kallo mu ƙyale ka ba, saboda mu ma ba ma yi. Muka yi muku kara, muka yi muku alkunya. An sace mutanenmu, 'yan kudu sun fito suna yaƙin sace mutane da aka yi a arewa. Ku kuma kuka tafi kuna rawa, kuna tsalle, kuna waƙa, kuna nuna wa shugaban ƙasa cewa lafiya lau muke zaune. Ba mu fito mun ce muku komai ba. Sai shi dan ya fito ya ce baya Tinubu, shi ne zai fito ya zamto maka maƙiyi, har da zaka fito kana gaggaya mishi wannan maganar? To mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Mu je zuwa, mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura. Ba dai tafiya bace ta Tinubu kuka ɗauko ta? Ba dai ita bace? To ku je, ba wanda zai hana ku. Mu kuma ba ma yi, ba ma Tinubu, ba ma Tinubu, ba ma Tinubu, ba ma Tinubu. Ba kuma shege ko shegiyar da ya isa ya zo ya sa mu sai mun yi, saboda magana ake ta ƙasar mu Najeriya. In ka ga dama ka yi wani, in ka ga dama ka yi wancan, in ka ga dama kar ka yi. Wannan ra'ayinmu ne. Ba ma yi, ba ma yi, kuma ba za mu ba. A wancan lokacin ma tursasawa ne, ba a sa ranmu ba. To yanzu mun fito mun ce ba ma yi. Mun fito mun ce ba ma yi. Kana yi, ka je can ka yi, amma zage-zage duka ba namu ba ne. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ba mu ƙi ba. Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma ƙasa tana cikin wannan yanayin, ana sata, ana kidnapping, ana fama da yunwa, ana fama da wahala, dan ba ku da kunya a matsayinku na musulmai masu imani ku ce kun wanke kafa kun tafi wajen shugaban ƙasa, ku nuna masa cewa lafiya lau ake zaune. Ai ku kun san kanku akwai dattin ƙwaƙwalwa. Da kun daga nan da kun taimaki kanku, kun shiga cikin Bila, akwai asibiti yana nan mai kyau a cikin Bila. Kowanne da kowace a duba muku kwakwalenku don sun samu problem. Mai kyawun ƙwaƙwalwa ba zai zauna yana yin abin da kuke yi ba a matsayinku na musulmai masu imani, masu baƙin cikin da abin da yake faruwa. At least ko da za ku je wajen shugaban ƙasa ku yi rawa, ku yi waƙa, ku kare aljihunku, ba mu ƙi ba, ba mu ƙi ba. Amma at least In kuka je ku kalle shi, ku karanta mishi cewa ƙasa fa security ya gagara, mai girma shugaban ƙasa. Ƙasa fa security ya gagara. Ya kamata a duba wannan lamarin a matsayinku na wanda kuke yin shi. Kun ga ko ba komai mu ƴan uwanku za mu so ku. Saboda kun faɗi gaskiya a matsayinku na wanda kuke son shi kuma kuke ƙarƙashin shi. Amma son zuciya ya hana ku ku faɗa mishi gaskiya saboda ɗan abin da za a ɗauka a baku. Kannukan 'yan siyasa. Kannukan 'yan siyasa. Mun faɗa mun kuma maimaitawa, kannukan 'yan siyasa. Allah ka tsare mu da zama kannukan 'yan siyasa. Allah ka ba mu ikon faɗar gaskiya komai ɗacinta. Ya kuma ba mu ikon amfani da ita. Mun gaya muku ba ma yi. Tinubu ne ba ma yi. Tinubu ne ba ma so. Ba ma so ya zarce, ba ma so, ba ma yi, ba ma yi. In za ku mutu ku mutu, in za ku rayu ku rayu.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Maman Nur ta yi wa Musa Mai Sana'a wankin babban bargo a masana'antar TikTok. Inda fa take cewa wallahi Musa Mai Sana'a duk wannan ciccike bakin da yake ko kuma cika bakin da yake yi akan Ali Jita, to wallahi Ali Jita ya fi shi capacity da komai. To don haka ma fa in zai rufe bakinsa ya shiru, ya rufe bakinsa ya shiru. Domin kuwa fa da alamu fa wannan zaɓe na 2027 zai hassasa ko kuma dai zai haddasa kowa ya fara rigima ko kuma dai ya fara gaba a tsakani, domin kuwa fa rigimar ma ta fara soma ɓarkewa a kwanakin baya tsakanin Ali Jita da kuma Musa Mai Sana'a, inda fa a kwanakin bayan sun sha rigimar su sun ƙoshi. To a halin yanzu ga wata falleliyar sabuwar rigima da muka kawo muku a yau ta Momi Nur da ita da Musa Mai Sana'a, inda ta caccake sa fa sannan kuma ta ja masa kunne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,